Ya daga kai yayi nan, yayi nan, yayi nan. Habba, yana sa ice sai kifa.
Da rana dai?
Ya tafi.
Wannan mutumin ya yi ta'annati.
Ya habba, to kuma ya haɗu da rana. Da ta abin a kan shi kenan sai rana ya tafi.
Kai waziri.
Na samu haƙori guda uku na cizge shi, shine na haɗa da shi.
Kai waziri.
To ya za a yi? A duk wanda ya ce haka da muwa za mu yi maganin shi haka.
Gangami.
Ngoyi ya ƙaho.
Ngoya. Ngoya ƙaho. Ƙaho ya nan kana da menene?
Lara ta bani sa'a. Mai ɗaki na ta ƙara samun ɗa. Ta haifan min ɗa namiji yanzu ma.
Ɗa namiji?
Eh, kai. Ƙaho, 'ya'yanka nawa kenan?
Tara kenan. Tara kenan.
Tara.
Eh, duk maza kuma.
Duka maza?
Tara.
Ka ji mun. To abin da za a yi, zan zo wurin mai jego.
Eh. Na bar shi ma ana ta yi.
Zan zo ga mai haihuwa. Eh, ka gani? Ya rashi nawa kenan? Watan kaga shi da
Akwai dai inna boka. Mu muka fi da kanmu. Sarki ne zai aiki. Kuma babban tafiya abin da ya sa.
Saurara waziri. Na san abin da ke tafe da ku. Maganan haihuwa ce. Na ganta za a samu. Amma za a samu 'yar tangarɗa.
Ci magana ba ka san maganan aljanu. Tangarɗa ciki. Na menene ki faɗi? Kar ki kulle magana a cikin ki.
Da farko, rana ta gaya mini dole sarki zai je saman dutsen Dungu ya yi mako ɗaya ba tare da wani zai je wurinsa ba. Lallai zai tafi da abinci isasshe.
Sarki da ke ci da gari guda? Ko ka kake wannan magana mana?
To, ai wannan ba wani abu ba ne. Idan aka ce in tafi da ainihin gari guda na abinci. Waziri, ni ne. Eh, ba ka ba, amma kuma boka, ga wani hanzari ba gudu. Kin ambaci matsala.
Kamar na me?
Matsalan na nan. Amma ba zan gaya ma ba. Sai ka sauko kan dutse.
To gani kuma ya ina.
Kin ce da matsala. Kin ce sai an dawo kan dutse. Kin ce sai an yi kaza, an yi kaza.
An gaya mun mana.
Sarki, ka san komai yana buƙatar sirri. Wannan maganar tsakanina ne da kai.
Ruwanki ne.
Kai. Kai, aje shi. Goi godiya, goi godiya. Sarki.
Rana bai ga dama ba.
Sarki.
Zero. Farida, na san cewa kana ɗaya daga cikin manyan abokanina.
Gaskiya ne, sarki.
Manyan manyan masoyana. Kuma na san ka sani irin gwagwarmaya da muka yi don neman aihuwa.
Da wane ne nake zaune? Da kai ne muke zaune.
Waziri.
Tun da muka taso muna tare da kai. Kuma ka daina tunanin wai mun tafi wuri kaza, mun tafi wuri neman wannan abu. Ka bari komai da ka gani ya faru. Rana ne. Rana ne.
Na gode.
Mun gode. Rana mun gode. Ko haka ne rana ka ba mu shikenan, ba komai. Ko haka rana ka ba mu shikenan.
Amma yau sai gashi da rana ta haska sai na ga duhu.
Rana ai inda bata haska ba sai haƙuri.
Abin da aka samu ko na samu ganin shi ko ita ban san su ba.
Wannan ne fa
Daga ni har mahaifiya to ta ma nake ji. Wannan ita ce tangartan da boka ta bayyana mana.
Rana ai inda bata haska ba sai haƙuri, saboda inna da rana suna samun tangarɗa su ma.
To ba su saba ba a nan.
Ba fa dole ba ne fa abinda inda ta faɗa ya zama daidai, tunda ba dole ba ne rana ta tsaya mata.
Sai na samu magajiya ko magaji.
Haka banda zaka ce da rana ba komai. Kana gani duka duniya ba za a yi bacci ba lokacin da rana ya fito. Kowa da ka gani na ce ba rana ke bauta, ƙarya ne. Sai dare sai rana ya tafi sannan kowa yana zuwa ya kwanta.
Abun ban ga bacci ba.
Ai ba ai bacci ba. Na kai da uwar gida.
Baba karo da maza.
Ka kai. Karbi. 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 Wane kai? Karbi. Karbi. Kaga wani dabara ne da kai zamani da abokin gaba har ya ƙure maka, kar ka ƙara bari abokin gaba ya kai ka kusa da kai zamanin da kuke fafatawa da kai da shi. Yanzu baka da tsiri, baka da dabara, ba yadda za ka yi ka kwaci kanka anan. Ina tabbatar maka da wannan magana.
Baba! Jinkiri ga abokin gaba illa ce. Ina tabbatar ma baba, idan ka tarfa abokin gaba, idan ka tarfa abokin gaba, ka raga masa baba.
Tato! Ya alfahari da kai. Giwa ba ta haihuwan wani ɗa sai ɗanta. Daga kai! Ina tabbatar maka duk karkaran nan sai ka kasance kai ne sarki. In dai muna haskawa, muna kallon haske, sai ka kai ga haka. Ina tabbatar maka.
Rana ta riga ta yadda.
Baba, wannan kirarin da kake min yana sosa zuciyata. Baba, kana gaya min cewa zan iya yaƙar duniya.
Ina tabbatar maka a yau kada a kawai mai kafa da mai kafa huɗu kuwa ita gaskiya. Na rantse da hasken rana, na gaya maka ta ba mu gaskiya mun bata. Rana.
Rana! Rana!
Kai, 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 kai!
Salat taimake ka.
Makana. Makana, watan abin da aka ya zama rashin mutunci. Eh? Harajin ma da ake biya an daina biya, sai dai a kewaye, kuma ka samu bayan ma sai ka kewaye.
Dama can nan nufa.
Ƙarya kake, Makana.
Can nan nufa in je in biya haraji. Rana ta taimake ka.
To kawo harajin.
Mankana, wannan na ƙwace ne?
Ba na ƙwace ba ne, siya ne, lusarin bayi ne, ba abin da suke tsinana ni wayannan ko nawa na samu ma a jikin su.
Makana.
Ranka daɗe.
Daga na kawo nan?
Daga arewaci. Ka san bayan arewaci lusarai ne.
Mankana, ka ce ba kuɗi a jikinka?
Babu kuɗi ko sisi.
Du abin da za a yi.
Bari mu duba mu gani. Bari mu duba mu gani.
A tafi da su! Makana!
Rana taimake ka.
Na rantse da rana. Da ba dan zumuncin da yake tsakaninmu da kai ba, aka mana bayi, da na hallaka ka. Godiya nake yi, godiya nake yi. Kar ka gode min, ka gode wa rana.
Rana! Godiya nake! Rana!
Wai ke wa kika fi ne? Kina baiwa muna bayi, kina kallon kowa na aiki kin zauna. Maza yanzu nan ki tashi ki kama aiki ko in sa tula ya hora ki.
Ke ce kika tashi cikin wahala, kuma ke ke tsoron tu. Ni tuni zuciyata ta gama bushewa, mutuwa kadai nake jira domin ta raba ni da wanda ta kani duniyar mu.
Tula, Jatau, daga yau na hana dukan bayi mata a gidan nan. Wannan ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Kai, ku tafi da ita kuje. A wanke mata jiki, a bata wani kayan ta saka. Ku dawo min da ita yanzu. Gino?
Rana ya taimaki Gimbi.
Je ki zo min da baƙuwar yarinyar nan.
Rana ya taimaki Gimbi. Rana ya taimaki Gimbi. Rana ya taimaki Gimbi.
Yarinya, ba ni labarinki. Ke mutuniyar wace nahiya ce?
Rana ya taimaki Gimbiya. Ni dai na kasance ƙasar arewaci ce, kuma na tashi ban san mahaifana ba, sai matar da ta riƙe ni.
Ya fi sauran zaki. An cika ɗan kewa da
Ikwa, ni dama ina so in tambaye ki. Wai me yasa wani lokacin idan kika kalle ni sai in ga kin shiga damuwa kina kuka?
Yau ya zama lalle in fasa ƙurjin da yake zuciya na. Yau lalle ne in gaya miki yadda kike a gurina. Kallon nan da kika ga nake miki, nake kuka ba wani abu bane, saboda ban taɓa haihuwa ba. Ya zama lalle yau in gaya miki abin da aka lulluɓe miki wanda baki sani ba.
Ya kumo. Ya kumo. Kina ina ne ya kumo?
Baji. Me nake gani a hannunka kamar jariri?
To bari ki ji. Wannan kyauta kenan daga wanda ya so a ruwa a cikin kwando ya turo muka samu.
Shikenan mun samu. Shikenan mun samu.
Mace ne.
Yarinya
Ai kyauta kenan.
Kyauta. Kyauta daga ruwa.
Abin da nake so. Kina ji na?
Ina jin ka, Baji.
Dawa ba mu samu ba. Gashi wanda ya so ya bamu. Ki riƙe ta tankar namu. Dama muna nema ba mu samu ba.
Namu ne ma kyauta daga ruwa. Ai mu shi.
Ke kika haife ni ba. To, eh, ba ke kika haife ni ba. To, ni yanzu na shiga akwai na zan shiga. Wa nake da shi?
Baki shiga uku, kwantar da hankali. Kwantar da hankalinki. Baki shiga uku ba, haka ai ita dama rayuwa take. Haka rayuwa take dama. Kwantar da hankalinki, ishiru. Ishiru, kukan naki ba ana so in ji. Ba ana son jin kukan naki ko kaɗan, ko so kike ki ga ina kukan kuma ni ma. To zauna, ishiru, ishiru, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Wannan shine dalilin da yasa kika ga koyaushe in na kalle ki sai kiga ina kuka. Ki haƙuri. Ki haƙuri ɗan nan. Ki haƙuri. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, ki daina kukan. Kukan naki ba ana so. Ki haƙuri, baya mun daɗi a cikin raina. Ki haƙuri. Ki shiru. Ki shiru. Ki haƙuri. Ki yi haƙuri, haƙuri, haƙura, ki haƙura, ki haƙura, ki haƙuri. Haka rayuwa take dama. Kowa da irin tsarin da ya zo rayuwa take zuwa masa da shi. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Sannu.
Sannu mai gida.
Sannu. A dukkan alamu tawa ta ƙare. Ba zan iya jurewa ba. Sai dai ku yi haƙuri. Wanda yake son gaya miki. Ya kuma. A hannunki. Abin da nake so da ke, ki riƙe ta amana. Kar ki bari a cutar da ita. Yayin da ta tasa, zoben da na baki amana ki bata.
Zan bata. Ka daina faɗin haka, za ka tashi.
Kina ji?
Ina ji.
Sai dai ku yi haƙuri. Kamar yadda na gaya muku, tawa ta ƙare. Kuna ji ko?
Ina ji.
Kar ki bari a cutar da ita. Kin ji ko?
Na ji. Za ka tashi ma, ka daure ka tashi.
Ni nake ji abin da nake ji.
Mai gida? Mai gida?
Iya.
Na'am yan
Ni kuwa biki bani wannan zoben da aka ce za ki bani ba har yanzu.
Kamar ku kin san abin da yake rai. Shi yasa na ƙunso shi na ce sai mun zo nan. Zan baki shi, kin gan shi nan. Da kika ga aka ɓoye shi shekara da shekaru.
Sa
Sa a hannunki. Cire ki sa, to ki bar shi a nan. Shekara da shekaru aka ɓoye shi ba don kowa ba sai don ke. Riƙe shi da kyau. Riƙe shi da mahimmanci, zobe ne mai daraja. Zoben.
To iya, kina ta cewa riƙe shi da kyau, zan ga da kyau. Biki gaya mun ko me akan me ci zoben ba.
Zan miki bayani. Wannan zobe da kika gani, abin da ya sa ki riƙe shi da daraja. Tare muka samu wannan zobe da ke a cikin zanin da aka kunshe ki. Iya shekarun zoben nan a wajen mu iya shekarun ki. Saboda aka ki riƙe shi da kyau, in kika riƙe shi da kyau za ki ga da kyau. Akwai wani abu tattare da wannan zoben.
Kin ga ko zoben mai kyau sai walƙwaki yake walwali
yake. Yake yana da daraja wannan zoben a gurin ki. Tare muka same ki da ke da wannan zoben.
Duk inda za ki shiga, ki shiga da zoben nan, kar ki wasa da shi. Akwai wani abu akan zoben nan.
To shi kenan iya. Wannan shine labari na ya shugabata.
Lallai yarinya, labarinki akwai tausayawa, akwai ban tausayi a ciki. Kuma daga yau ina so ki zama ɗaya daga cikin amintattuna. Kuma daga yau kin zama ‘yantacciya. Ina so kuma ki dinga kasancewa tare da ni a koda yaushe.
Godiya nake ya shugabata. Rana ya taimake ki. Godiya nake.
Ginau.
Rana ya taimaki Gimbiya.
A kai ta masauki, ta yi wanka, a ba ta sutura mai kyau ta saka. A dare.
Godiya nake ya shugabata.
Watan kamar yadda nake gaya ai da muka buga, muka buga, ya ji ba sarki ke Allah. Wani ɗan kawai ɗan ƙwallo ba.
Ba wani sarki sai rana. To ka san wani abu ne? A'a. Jato abin da ke shin raina shi ne. Wannan shegiyar lusa da baiwa da aka kawo daga arewan nan. Watan ta shiga ta kankane, watan yanzu ta koma wata kamar ƴan lele. Abin nan yana ci mun tuwo a ƙwarya.
Lalle kai ƙaramin makiri ne. Wa yake ta ƙaramar arniya? Wa yake ta ƙaramar yayyawa? Ka sani fa abin da muke jira wancan tsohon muke so ya kawo. Ƙasa ta zama tamu.
Jatau!
Kuma ina daɗa gaya ma, ni na ɗauka za ka yi min maganar yaushe za mu je mu fasa.
Ina.
Au. Maganar kai hari da na gaya ma za mu je mu ci zali.
To ai ka san magana ta mace da yawa. Mu ƙulla wannan, mu saƙa wannan, mu ƙulla wannan. To yanzu yaushe kake ganin za mu fita?
Za mu fita makon jibi. Ba yaro ba babba.
To kana ganin makon jibi bai kaɗan ba?
Makon jibi. Za mu ci zali. Zan auri mata. Zan ɗebi mata guda 100. Rana!
Rana!
Haske!
Rana!
Haske!
Rana!
Haske!
Rana!
Haske!
Rana wanda yake haskaka mana duk duniya. Rana abun bautawa mu ne. Rana ta haskaka mana zuciyata yau gaba ɗaya sai walwala. Domin ko dole ne in nuna muku farin ciki da nake da shi a yau al'ummata. Dole saboda ku ga magajiyata tun tana yar kankanwa da aka haife ta, a ranar da aka haife ta ta ɓace. To rana fa ya bullo, ya haskaka, ya haskaka mana idanuwanmu, mun gano ta. Ta zobe, zobe da gyatumunta ta sanya mata a wuya. Aka gano ta. Saboda haka da zafi-zafi da zafin rana da ƙarfinta nake buƙatan babanta, wato waziri, ya ƙaddamar da ita sarautar Bakan Damiya. Waziri!
Ngwaya. Ngwaya waziri. Ngwaya.
Ngwaya.
Ngwaya ta.
Ngwaya Jatau.
Ngwaya. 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 Ngwaya tula.
Ngwaya tula.
Ngwaya tula.
Ngwaya tula.
Ngwaya. Ngwaya.
Ngwaya. Ngwaya.
Ngwaya da rigiza. Ngwaya ƙaho.
Ngwaya ƙaho. Ngwaya ƙaho.
To a gaskiya na yi matuƙar farin ciki da na dawo gida na sami iyayena lafiya da kuma 'yan uwana.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ina so in sanar da ku cewar ƙofa a buɗe take da duk wanda yake so ya zo ya bani shawara ko neman taimako a gare ni. Sannan kuma ina so in muku albishir da cewa wannan zalunci da yake bullowa daga wannan masarauta a da, to daga yanzu ina muku albishir cewar an daina. Rana ya taimake ka babana. Rana ya taimake ki mahaifiyata. Rana ya taimake ka baba Waziri. Kuma ina godiya da wannan sarauta da babana ya naɗa ni, wato magajiya Bakandamiya. Na gode, rana ya taimake mu gaba ɗaya.
To, yarinya ta huɗu magana. Magana yayi magana. Magana yayi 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 magana. Kowa ya ji ko? Ƙarin bayani da zan yi. Ai an ce ta yaro kyau take, kuma dai gashi nan. Kuma rana ya fitar da ita, rana ya dawo da ita. Ba za mu iya shiga tsakanin rana da Bakandamiya ba. Ko yanzu ya ga dama kuma ma haka dai magana. To, kuma magana jama'a kowa, to kai kowa ya tafi, kowa je ya huta. A tashi a tada kowa. Ashe ashe a huta.
Rana!
Haske!
Rana!
Haske!
Rana!
Haske!
Yaya shekara 20 da shirin da nake yi, kun bata mani shi, kun bata mani shi gaba ɗaya.
Magana ne, magana ne, ga mana da haraji.
Baba. Jatau. Baba. Jatau. Yarinya dan tafi da ita. Shi ne kuka damun da ita a gida?
Baba, ka yi haƙuri. Da na san alaƙaƙai muka ɗauko, na rantse da rana, da ni zan murɗe mata wuya in kashe ta tun a wancan lokacin. Mankana, Mankana, na rantse da rana sai na hallaka shi. Mankana! Baba, zan kashe Mankana.
Rana.
Rana ta taimake ka.
Kai!
Makana,
A ina ka ɗauko wannan baƙar ƙadarar? Makana.
Allah ta taimake ka. Ni ma sai ta nai.
Ka jefa mu a bala'i kuma kana murna wai don Bakandamiya ta ce ta ‘yanta ka kuma ta yafe ma duk wani haraji. To ka sani yau sai na hallaka ka.
Kai! Rana ta taimake ka. Na yi alkawarin zan ƙara haraji kuma zan bar nahiyar nan gabaki ɗaya. Rana ta taimake ka.
Za ka gane kurin. Tula, amar hukunci.
Ni Tula na yi alkawarin zan masa hukunci har sai na ga baya motsi.
Aman abuwa ran.
To, yanzu dai ka gani rana ya baka ƙarfi. An kama gimbiya, an aje a gida. Ina abin da kuma aka shirya yadda za a yi kada mu bar hanya turban da za a yi kan karagar mulki da jama'an ƙasa.
Baba, ni ina ganin abin da zai yi wa mutanen nan. Zan je in dangwalo masifa, zan dangwalo yaƙi. Sai mu fice mu bar su baba. Bayan an hallaka bayansa da mayaka sai mu dawo.
Mu yi komen yaƙi kenan, in mun dawo kuma mu ci su kuma da yaƙi mu karɓe wurin?
Ai abin da ya fi sauƙi kenan baba.
Kai, akwai ƙuruciya, akwai ƙarfin tsiya, akwai kuma ƙuruciya. Dan duk muka yi haka, su za su zana cewa an taɓa cin garinmu da yaƙi. Ba haka za a yi ba. Yaƙin gida ya fi zafi, ya fi ciwo. Kuma idan abu bai dafa da ruwan zafi bai dafa shi ba, ruwan sanyi sai ya dafa shi. Gimbiya ita za mu samu, ka san yadda za a yi, ku shirya ka aure ta.
Baba, aure? Baba, gimbiyan nan fa na gallaza mata azaba baba. Baba, kana sane ka tura ni, akwai wata shaƙa da na taɓa mata baba. Baba, baba, bana jin gimbiya za ta so ni.
Kai, abokin gaba shi ake fitowa da shi gadan-gadan idan mai ƙarfi ne. Ran da aka ce akwai mai ragon zuciya, sai ka bi shi ta bayan gida, sai ka same shi. Kana nufin zuwa za a yi a ce kaza kaza, ka ce ka zo kana son ta? Ni na san dabaran da zan yi. Yadda zan yi, yadda za a yi a haɗa ku kai da ita. Kowane lokaci kuna zama, ka koyar da au. Ta iya sanda? Ba ta iya ba.
Ta iya ba baba.
Ta iya takobi?
Ba ta iya ba.
Ta iya kibau?
Ba ta iya ba baba.
Tarkon ruwa fa?
Duk ba ta iya ba. Baba, wai kana nufin in fara janta da jiki da sunan zan koyar da ita yaƙi?
Ha! Ba da haka da haka kuma shikenan ba sai.
Za mu kai hari arewacin garin nan.
Yes. Sarki, ai wannan karan an yi dace.
An yi dace.
Haba, ai ba irin kowanne ba ne. An yi sa'a.
Waziri, tuntun nake so in tambaye ka.
To.
Yau ko ban ga sarkin yaƙi Jatau ba yau gaba ɗayanta.
Sarki Jatau ya danna nan haka, ya koje ya tafi, sai ya haɗa da bakin ruwa, zai yi ragargada a wannan wurare.
Shi ko sarki yaƙi Jatau baya gajiya da hidima ne?
To ai abin da ma ya ca ima a wannan karan, in ya dawo da wuri kwana 9, in ko ban gan shi da wuri ba sai ya dangada, sai ya yi kwana 14 kafin ya dawo. Ka ko san ba zai taho ba sai ya zo da irin wannan tawagan bakwai ko takwas, kowane an raba shi da uwa ta.
To rana ya haskaka shi, rana ya haskaka shi.
Na karɓo mashi, na karɓo mashi, na karɓo mashi. Abin da za a kenan, ai duk ba yadda za a yi kamar mu a ce mun tashi mun zama da can a shekaru ya muke da ni da kai.
Eh, kuwa waziri.
To ai duka ƴaƴanmu ma da za mu samu dole su ma sai sun zama ba wanda ya isa ya tari gabansu ko ya faɗi wani magana.
Kayi gaskiya, kayi gaskiya waziri. Kayi gaskiya, kayi gaskiya.
Dole. To sarki, ita ma gimbiya da nake ganin ko da yake mace ce, ta samu dabara mana ko da kare kai. In ba ta fita yaƙi an yi da ita ba, ai ya kamata ta samu na kare kai, ba a zo a same ta in tana kwance ko tana zaune a gida a sa mashi a same ta kamar ɗan wake, a ce kuma ya
Waziri, kana da kaifin hankali, kana da kaifin hankali. Dama tunanin da nake yi, nake ta yi kenan, amma ta wani hannu ne zan bata wanda za su iya koya mata dabaru wanda babu wani wanda zai iya taranta?
Haba sarki, ka manta abin da ake cewa maciji idan ya kafa ya huta da jan ciki. Ina ni ina kai da za mu ce za mu kira gimbiya mu ce koya mata wani abu? Ga sarkin yaƙi da rana ya buɗa muka ga mun same shi, sannan za mu ce kuma mu ne za mu je mu yi.
Ah, kai sara daidai gaba. A wannan shine abin da ya kamata a yi.
To.
Ka gaya mishi in ya dawo ya hanzarta ya yi ƙoƙari a kanta, sai ta iya inda ba wani jarumi da zai zinƙahe ta.
Ai ba zai yiwu ba. Ai dole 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 ma in an haɗa mashi ya ansa, ai sai a yi mata gimbiya magana, ita ma ta rinka zuwa kusa da shi, numfashin shi ma idan tana ji ya zama yaƙi ne.
Waziri, an gama. Waziri, an gama.
Ka san kwakwalwar kaina ta inda tafiya rana ne yake tafiya da ni.
Rana ya juya su, rana ya juya su.
Rana tafi da su, rana tafi da su. Haba haba haba, za a ga jarumar yarinya, za a ga jarumar yarinya.
Kun bar yaro zai shaura ko? Eh?
Tina mai shiga keji.
Okay.
Oya ya shiga keji.
Kai! Kai! Kashi nan, kashi nan. Kashi nan. Ku tashi daga shi. Ku tashi.
Rorish, rorish. Dole ce ta mana.
Ka gaban ni, ka gaban ni.
Ana kana wani me yake cewa?
Kana yi
La ilaha illa.
Me yake fara ne?
Ka rana.
Kana yi fure menene?
Kai sa menene na faɗi? Kai.
Daga sandarki ki kare dukan da zai zo ta ka. Kin san abokin gaba ba sai ya jira kin kare ba.
Abokin gaba ya wuce wanda ya nemi rayuwarka kuma ka tsira daga baya yake cin dunduniyarka.
Kan da miya kenan. Lalle kin fara karanta karatun da nake koyar da ke. Kuma maganar abokin gaba rashin sani ne kaza ta kwana kan da ni. Ina fatan za ki karɓi buƙatata.
Kar ka sake min irin wannan magana. Ƙwarya ta bi ƙwarya.
Ina so, ka ga da ina so in wanke kuma na yi alwala zan yi ibada.
Abin da za a yi, in dare ya yi sai in ɗauki kuɗin ka. Amma yanzu ba yadda za a yi.
Yanzu ko a na sha da ake kawo mana ba za ka kawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله أمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Inda aiki. Na ga kana ta dungurawa.
Talla kenan. Ai ba aiki nake ba. Ina ganawa da Ubangiji na ne.
Wane ne kake ganawa da shi?
Ubangiji na shine wanda ya halicce ni kuma ya halicce ka. Shi kuma ya halicci ranar da kuke bautawa.
Ya za a yi na san shi?
Alhamdulillah. Sanin Ubangiji na abu ne mai sauƙi, kuma zan fi kowa farin ciki in ka karɓi addinin Musulunci. Farko kalma ɗaya za ka faɗa ka shiga cikin wannan addini. Amma da sharaɗi, idan ka shiga ba fita. Idan ka fita ka yi ridda, hukuncinka kuma kisa ne. Ka yadda?
Na yi imani.
Ka yi imani Talle? To, farko za ka ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka san ma'anar? Shine ka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Rana da kuke bautawa ita ma baiwa ce. Ba ka ganin tana fitowa sai ta gushe?
Haka ne.
Ma'ana ta fito kuma yamma ta faɗi? To ita ma baiwa ce, umarni ake bata. To alhamdulillah, yanzu abin da nake so da kai, idan dare yayi lokacin da kuke samun ruwa sai ka je kai wanka. Da sannan kuma sai in karantar da kai yanda ake aiki irin na addini. Yawwa.